Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Kai, to, ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji.
Ka ƙara nauyi ne wallahi baba, ni ban
Na ƙara nauyi? To ai ba nauyi na ba ne, nauyin gwaiwa ne. To ai an sani me na ɓoyewa.
Ka je a cire maka ita, a jefar da ita tuntuni.
Yanzu ba magana da muka yi kuɗin alkaki.
Ba za ka samu ba, yadda ka dira nan ka dira kuɗin alkakin.
Yanzu ban samu kuɗin alkashin ba kenan.
Ba zan baka ba. Ba zan baka ba.
To ai ni kaga baba irin wannan wallahi ni shine dalilin da yasa, amma dai to shi.
Ni za ka yi min?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ƙunƙuni kake min?
Don Allah, don annabi ka bar wannan magana. Kai. In gaya maka gaskiya, ni ne fa mai faɗa maka gaskiya.
Ina jin ka.
Yaron nan irin wahalar da ke duk garin nan kakaf, babu wani wanda zaka ce yana bautawa ubansa kamar shi.
Tana yi, ni ma na bauta na uban.
A shi ma baban naka haka yake aka nan
In ma dai aka nan dan aka nan ɗaya yake dai na yi masa, in ma ba aka nan ɗaya yake ba ma dai nemar. Na yi biyayyan nan nema. Saboda kar kai mun baki ko ka samu wa 'ya'yana baki.
To bakin me? Bakin me? Aure zaka yi wa yaron nan.
Ba zan iya ba. Kai wankan kake kallo, baka kallon tsaraici. Ka san dalili? Kai auren kake gani kawai a yi musu, baka kallon abin da zai biyo baya.
Kai dai matsogo ne. Billahi duk inda matsogo yake, wanda ba zai iya taɓa kwaban shi ba, kuma ga kuɗin kana da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuɗin alkashi sun samu ne?
Ba fa za ka samu ba.
To.
Daɗin da na ji in an sa ni a cikin sunayen matsogo a to sai an sa ni kuma a cikin masu kuɗin wannan karkara dole tila, domin na nema na samu.
Ya wuce, ba wai an saka an saka
Kuma kai har kullum ina nuna maka baka gane, nutso kake da malafa ina kallon ka.
To baba, ni ne na fito. Zan kuma fita, ba su dai samu ba kenan kuɗin alkaki.
Samu ba.
To.
Ko fitsara za ka yi min, naga kana wani mun kummimi da baki.
A'a, shikenan.
Kunkuni za ka yi min.
A ba shikenan dai, sai na dawo.
To a da lafiya. Kai, abin da nake nuna maka baka ganewa. Yanzu idan yaron nan na takura kaina nema aure, kuɗi zan kashe. In ne auren bata sake zani ba, zuwa zai duk abin da za a ci a cikin gidan nan ne zan yi. Banda ɗawainiyar gidana, banda ta jama'a.
Kuma ni na san cewa yanzu lokaci ne na yin arziki da wuri, din yaron Allah da yana da ƙashin arziki.
Wayyo.
Tana shigowa za ta haihu.
Aure bana ne ganda baɗi, da an yi auren wata 7, wata 9 an sauka, shi kenan. Ka gani kuma.
To ta nake arziki ne gidanka ya cika?
Kuma baka san wani abu guda ɗaya ba. Ana haihuwar, bayan ka gama wannan hidima, sai ka ji an ce ga tallayya kuma ta zo. Kaga abin da yawa, ni ina auna, ina faɗa kaifin hankali da tunani.
Bara ma zakka ma baka fitar ba.
To.
Baka fitar da zakka ba.
Ni dama ka san ba damuwa ne da in yi ta ba.
Sannu, sannu, Allah ya sauke. Malam, mun je asibiti, mun ga likita. Hakika sai in rubuta mana magani, muka je kemis aka ce 700.
700, 700! Wallahi ni dai arziki na ba zan iya ciran naira 700 in bayar a siyi maganin bature wanda za a sha shi bayan awa 5 a fitsara shi a kase shi ba. A ji a nemi ararraɗi mana, ko ki nemi komai da ruwanka a sha.
To ai da kenan. Da ake shan wannan maganin yayi magani, amma yanzu ya wuce yadda ake zato. Don Allah ka ba da kuɗi a ji a siyo ko rabi ne ma.
To yanzu 700 nan idan na siyo irin kuɓewa na 200, na ba da kuɗin aikatau aka shuka min shi 500, kan shekara ta da sai in haɗa 4,000 ko 5,000.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai awo ya kori ce fa ne. Ki je ki nemo mata a rarraɓi, ciye ciyanku, ku ci wannan, ku ci wannan, da fakan idanuna da kuke yi, ku shiga min kejinan kaji na, ku ɗebe min kwai ku gasa in bana nan. Duk na sanar da ku. Ta hanyar da za ku bi ku karya min tattalin arziki na shi kuke, kuma Allah ya fi ƙarfin ku, ba ku isa ba.
To yanzu ya za a yi ne? Sannu, sannu, a'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannu, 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 sannu.
To ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga mota.
Manchester.
Ya aka yi ya wasan?
Lafiya lau wallahi. Ya yanzu me ake ciki ne kun Manchester? Na an ce Sahala zai ba ko?
Alex, so what in ya bar mu?
Kuma in ya bar ku, in ba kun shiga uku ba Allah ya tsina. Ka san me?
Shi wannan da kuka ce kuke ikirarin ma kun sayar mana ma, ai ciwo ne.
Wa, Van Persie?
Eh mana.
To ai duk Manchester a yanzu ba wanda ya kai Van Persie.
Muke da Rooney?
Kai, ba Rooney kuke ji da shi ba? To zuwan Van Persie ya danne Rooney. Waye ne ci muku wallin ba shi ba yanzu?
Kai, wai in tambaye ka. Yaushe ka fara kallon bal?
Tun shedan yana nan ƙauye nake.
To ni she tun kafin uban shedan ya je ƙauye nake kallon bal.
Okay, kwanan nan kenan, tun da kafin ya je.
Sai kai ai.
To Rooney da kake ji da shi ba dai Rooney ba. Kaga wannan bajan sai ya saka shi ya
Kaga wasan shekaran jiya da Kaga wasan
Siyansa za mu yi.
Kai, in dai ka ƙi ji.
Ba ka ki gani ba.
Ba za mu sai musu ba.
Ma ku ci ne kai?
Ba za mu sai musu ba. Ba za mu sai musu ba. Ba za mu sai musu ba.
Ya ce zai siya. Ka ce za ka siya. To
Ba za mu sai musu ba.
Muke yi.
Ka zo da gemu sai ka ce dan taure.
Ka ce za ka siya masa.
To ka san abin da shi akan musu
Ba za mu sai musu ba.
Wannan ma ne
Ka da shi kai.
Wannan ita ce ai.
Haba, haba Kazali, ya haka? Haɗiye, haɗiye.
Gashi ba yaro ba.
Eh, ina zuwa. Salamu alaikum. Da Allah dan ku yaku.
To ai mahaukaci sai da duka.
A'a.
Ai tun farko ya kamata mu san haka.
A'a.
Ai mahaukaci ina belt, ina zaro belt.
A'a, a'a, da Allah dan ku yaku. Dan Allah ku yaku.
Ba za mu sayar muku ba.
Ba za mu sayar muku ba. Ni na gaya ma Arsenal dole Rooney.
Okay, they are talking about football. Haka ne ko?
Eh?
Suna magana akan balle ko?
Eh.
To ai ni zan gaya maka wannan lokacin da na je mun ɗinkin duniya muka zauna da shi Ban Ki-moon a sauran ƙofar gidanmu nan muka manta ba.
Nan ƙauye?
Nan ƙauye. Ni zo muka zauna, na ce masa zan siyo masa Rooney. Na ce in na siyo maka Rooney za ka iya ɗora masa tallan zogale? Yace zai iya, na ce mu je.
Ne?
Manchester da kace gani ni na kafa ta yi. Ni ne golanta na farko a 1903. Ni ne wanda na riƙe musu gola daga ban fai aka bugu bal ina ɗorayi. Ne tarab na yi yakata.
Ikon Allah.
Yes.
Ikon Allah. Haɗe, haɗe, haɗe.
Ba na kyau, igwa nake sa in harba bal. In koma ta baya in tare ta.
Haɗiye, haɗiye. Haɗiye aka ce da kai. Haɗiye.
A zan maka sako. To. Zan zaka je Ingila. To. Ka siyo min burabusko. To. Wannan gidan zan masa hadiya uku.
To.
Gidan na fahimta.
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Ba za a je zauna lafiya da kai ba. To me amfani ma zuwa a zauna wurinka? Kullum in zo in kashe lokaci in zo in zauna wurinka, amma baka san kai ka ce za ka yi wa mutum wani abu ba. Dukiya duk nan kasan dai ba mai dukiyanka. Baka mora ba, wani naka ba su mora ba, da 'ya'yanka har iyalin har matanka. Amma baka san kuma ka ce ni nake zaune nake kullum in zauna da kai baka dan yagi dan wani abu ka rinka bani ba. Ina dalili na fari?
To akan me?
Akan menene? Sai mu zauna nan gurin. Kaga kawo ka ake azumi. Ba wani mahaluki kamun hanya ya zo ya zauna. Ya zaka in Allah ya zubo da ruwa, in ba din ina nan ba wa zai ɗauke kai shigar da kai?
Sai in yi rarrafe ko mun mirgina kamar tsutsa.
To amma me amfanin shi? Kai ba za ka iya taimakawa mutum ko dan wani abu. Na taya ka hira zauna har wani lokaci. Gidana ba wani abu na bari ba.
Ni maganar lafiyar nan da kake ta yawan nana ta min ita.
Kai ba ka da
Wace hanya zaka baka nema min lafiyar nan ne? Na baka wuka da nama. Wace hanya zaka baka nema min lafiyar nan?
Ai baka so.
Kullum sai dai ka ce a ɗauko ni a shanya ni a rana, a ɗauko ni a wannan ɗina.
Da aka ce a kai ka asibiti me kace?
Ni mahaukaci ne zan yadda a kai na asibiti? Haka kurin zan yadda a kai na asibiti?
To shikenan dai kawai dai shikenan.
Ai kuma zan yadda a kai na asibiti ba, sai tai min lissafi a cinye yan kuɗaɗe, komai ba na kuɗi ba ne.
Na gajiya.
Na gajiya. Ya gida? Sannu sannu.
Zo mana. Gaisa da baba mati.
Ai daga gidan na ta fito ma.
Eh, ka gane ta ne?
A'a, ban gane ta ba. Ya sunanki?
A'a. Ai ni za ka tambaya. Na kawai da komai na sani na. Duk wani zance inda a wannan ne. Ke ba ƴan gidan marigayi ba?
Wanne
Ina hajiya lafiya, tana lafiya? To madalla. Madalla. Ashe ina gaishe ta. Eh, sai na zo. Eh, ina da in gaishe ta ne wannan karan. Wallahi. Ina magana, kana mini magana. Eh, wato ai
Wannan yarinya kamar ita tai kanta, kaga wata tafiya da take kamar barewa tana jin ƙishirwa. La ilaha.
To ai hauka kake yi. Da kake ba za ka asibiti ba, ba za ka baka lafiya. Kaga wannan? Kaga wannan? Ita ce babban likitan ka.
Kamar yaya?
Ai kuwa.
Abin ni take aiki?
Hado Allah. In kai baka san komai ba, gidan yar hajiya ce ba. Ita kenan.
Wai kai da ya wajen marigayi ta nim Alhaji ta nim mai kanwa.
Can kake so.
Kai.
Ka ko san wurin Alhaji Tanimu ta gaji kyau.
Ta gada, ta gada.
To saboda haka wannan idan da za ka mallake ta, na rantsi da Allah kai dai rashin lafiya ka bar shi.
Na warke.
Ka warke.
To abin da nake so da kai. Ga maciji ba a nuna ja. Ko ba gaskiya ba?
Ko zan iya.
Kai dai amini na ne. Ko ba gaskiya ba?
Ni da kake bata rai?
A'a, to kuma wannan ai ba wani abu ba ne. Dole tsakanin harshe da haƙuri ana samun saɓani. Ka yi haƙuri, kai dai Allah ya baka kai mai san abin duniya ne. Ko ba gaskiya ba? Kana da san a ɗauka a baka. Ka yi haƙuri. Abin da nake so da kai. Ka shige min, na baka wuƙa na baka nama. Bakin rai bakin fama. Daga naira 1 zuwa abin da ya sawwaka daga gare ni, ko nawa ne zan kashe akan na auri wannan yarinya in har zan samu lafiya.
To da ka tado Allah. Ni ko idan na shiga ban taɓa neman aure, ni na je na ce ana so ba a samu ba. Tun da nake.
Na yo kuma tun da muka taso ka manta kirarin da ake maka, saba ki a bar miki jaba.
To.
Ai abin da zaka duba kenan.
Ai saba ki a bar miki ba ta jaban bace. Eh, ba ta jaba ba ne.
Yanzu zaka yi min wannan ƙoƙarin?
Wallahi an gama. An gama.
Zance ya kare.
An gama. Sha Allah kamar an yi an gama. Tas kuwa. Wannan an yi an gama ta ka ta.
Ban fito da komai ba ashe.
A ba ai ba, balle a gama. Ba ai ba.
To Allah ka tafi ka turan yaran nan su zo su kai ni ciki, ranan nan ta fara gasa ni
ba. Ai kam yau kam zaka ga su. Zaka ga su ka sa da aikin kwabo da zaka bani ka ce baka da kuɗi. Me yasa kake mani irin wannan ne?
Ka je ka dan jarraba mana. Ka dan je ka
jarraba na farko, idan an fara yadda zaka bani wani abu.
Zan bayar mana. Ni ne alƙawari.
To shikenan.
Zan bayar.
Zuwa amma fa ba da na tashi nan fa ba gidan zani ba yanzu. Kar ka ɗauka zan je gidan sai gobe.
Amma kana ga ita yarinyar
In Allah ya yarda. Ka bar wannan magana.
Kuma na yarda saboda dan kallo ta min tefari ta sama da ƙasa da idanunta tana yi na ji fitsari ya matso ni.
Hayaki fida na gogo, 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 tuwon girma nama, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo.
Ga fara yadda take fara faɗin na sai da taimata marmashi ta ga baki na kamar kare yana cin fulogi.
Fida na gogo, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo.
Alhamdulillah. Sannu fa. Kai jama'a, kai fa dai baka gajiya. Kullum abin alheri. Duka. Kai. Allah Ubangiji saka maka da alheri. Na gode. Kullum sako har cikin gida kuma dai ma bayan wanda in kuna zance da Saratu sai ka bata wannan ta kayan, ka bata wannan kace ta kamu. Baka gajiya dai. To na gode. Na gode, haka ake son mutum da hannun kyauta. Kuma wannan abin da kake yi, toshin da kake yi, yana nuna cewar ko da bayan raina kai ne iya riƙe min Saratu tsakani da Allah ne. Tunda Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Na gode, na gode, na ji daɗi. Allah ya saka maka da alheri.
Dama ta faɗa min baki a jin daɗi ne, na ce bara na zo na duba ki.
Wallahi masassara ke damuna kwana biyun nan, kuma da shauƙi idan na tuno mahaifinta da irinsu sai kaga duk jiki na ya mutu, na kwanta ba lafiya. Gaskiya ne, Allah ya mishi rahama shi ma. To yaro, Allah ma albarka, na gode kaji. Yawwa, Allah sarki, gaskiya yaran nan akwai hankali. An ya ga bai auri Saratu ba, to sai dai in ban da rai. Me baka aiki ne naka a wannan zamanin? Dubu nawa samarin ke zuwa zance ba sa ba 'yan matan, balle uwar budurwar. Ni ko ya bata kuma ya bani. Ai ni wannan ya gama mana komai, dan a wannan zamanin mai baka shine naka. Amma ka zo mutunci mutunci ya sumi sumi ya mutunci mutunci, mai mutunci ake ci wannan zamanin? Kuɗi kawai ko abin duniya shi ake ci yanzu. Ni ba ruwa da wani mutunci, kawai in za ka bani ka bani, shine kai ne nawa. In ka ban kai ne nawa, in aiki ka kira ni kai ne nawa, in baka kira ni ban ni kenan. Ma yi abu ko gaisuwa ni ba da so ta haɗa da kai.
Da zan Amerika sai na auro Diana. Idan ba sai na auro Diana ba.
Yaran nan, me kuke yi a nan ba ku tafi ba? Ku je ku taya babanku, ku tattaye shi, ku fito da shi.
Nan ai gaskiya mun gaji ne kawai.
Kun gaji da babanku, mahaifinku?
Yanzu haka ake yi. Bawan Allah nan mahaifinmu ne. Amma sai ya dinga yin wasu al'amura kamar ba shi ya ba. To kuma ga irin wadda muke kuma ke kina gani. Wani abu na arziki bawan Allah nan ba sai mana ba. Duk ya biya tattare kuma yaƙi ya taimaka mana, to kuma shikenan inda kuma ko Gazali.
Na'am, haba da Allah. Sai ka ce ba yi ba yaya ba. Muke kimo wannan, muke kimo wannan. Ba bai taɓa cewa zai biya min buƙata ba.
To
ga shanu, ga tumaki, ga awaki a gidan.
To ku saurare ni. Ku dinga haƙuri yanda nike haƙuri. Kun gane? Kuma kun san haƙuri nike yi. Abin da dai za ku tuna shine da ya kawo ku duniya mahaifinku ne, ni kuma uwarku ce, ne na haife ku. Dan Allah dan Annabi ku je ku ringa taimaka mashi, kar ku kula da halin shi. Kun gane? Yanda mutuwa yake ba makawa, haka ma lada. Duk abin da kuke yi, wallahi Allah ina rubuta muku lada dubu bisan dubu. Don Allah ku je. Allah ya maku albarka.
Gaskiya ne.
Allah ya maku albarka. Allah ya maku Eh, ku je.
Je kai ciki ku gani ko kuwa?
To ku je a fara koya masa tafiya mana.
Ayo, a ba ta yana gashin ba ƙarfi ka shafa ku ta kai za ku mai tafiya.
Ba komai. Allah ya maku albarka.
Amin.
Na gode maku. Allah ya ba ku lada. Allah ya ba ku lada. Allah sa ku ma ku haifi ƴaƴanku su rene ku.
Amin.
Ai dole ne yaran nan su yi wannan magana. Eh, tsohon nan ba abin da ba a yi ba, har ma shi wannan ya zo ya ringa yin abin alheri. Ga dukiya amma ba damanci sai dai mutu. Kai, Allah ya so.
Saratu kenan.
Ni gaskiya yanzu ban da wani buri illa daga na kasance matarka. Amma kai naga kamar kana ta hanya hanya. Me yasa?
Banda abin ki Saratu, aikin fi kowa sanin halin da nake ciki ko?
Na san karatu ne, amma naga ana karatu kuma ana yin aure.
To banda abinki karatun ma da yaya ake.
Yawa sanu. Ina gajiya? Lafiya kalam. Madalla. Yawa tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
Ki ce na zo.
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo,
Ga dai kai. Aikinta za ka yi?
Ni ne mai zuwa gurinta.
To. Kana zuwa yin mene?
Wai dama ni ne dai mai neman aurenta ba.
Lalle wai. Yanzu wace sana'a kake yi?
Eh to, yanzu dai karatu nake.
Amma dan hauka irin namu na Hausawa, kada karatun baka gama karatun ba, baka san ma inda ka nufa ba, sannan ka ci faɗa neman aure.
Ai wai dama dai a ɗan nemi auren ne kafin a gama karatun, kuma sai ya zo daidai da abin da ake buƙata.
To mu ne masu cewa a yi ko kada a yi a nan gidan, ban ga alaman za mu baka ba.
Na kogo, hayaki da
Kalle ni da kyau. Na kyakkyauta mini ƙananan ido. Ka kai mun ɗiban albarka.
Hayaki da na kogo.
In ka tafi daga yau ka daina dawowa. Ka daina zuwa nan wurin, barin ka maka.
Hayaki da na kogo.
Wani zancen banza. In dai hakan ne dai ka je haka din ma na faɗi hakan. Duk abin da za ka yi ka yi. In kai ni na kake gani in ta ɗauro fa ni nan wurin ni mai yanke hukunci ne a kanta. A haba malam. Wanda da za ka ga ka je ka faɗa.
Da na kogo, hayaki da na kogo.
Yau ta shiga.
Hayaki da na kogo.
Karki daɗe, eh, karki daɗe a
Wannan mutumin me tsakaninku da shi ne?
Eh, abokin babana ne kafin ya rasu.
To kuma shi ne yake ta
Me ya faru?
A ba komai, ba komai.
Kai dai ka faɗa mu.
A ba komai.
To shikenan, yanzu a ina muka kwana?
Hayaki mai fidda na kogo. Kai, to, ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Duk lokacin da na zo nan hanya in zan wuce na kalli gidan nan sai na tuna wannan bawan Allah. Allah ji kansa.
Allahumma amin.
Allah ya yafe masa.
Amin ya Allah.
An yi rashi. To shi yasa ke ga na kwana biyu ban ma leƙo ba. Shi yasa da kwana biyu yanzu din ma abin da yasa na ce a faɗa miki din dalili ta yi. Eh to lafiya kuma ita ta kawo haka.
Da na kogo, hayaki.
Wato ina son faɗa miki wani magana.
Hayaki da na kogo, hayaki.
Mutumi na ne ya ga iri yake so a nan gidan.
Wa kenan?
Ina da wanda ya wuce Mati.
Ha da Allah dakata Malam Mudi, da Allah dakata. Mati wani tsohon matin? Mutumin kaki a kutu a tofar, kaki jikin bango a tofar. Yo in duk duniyar nan in mallaka ina shi zan baki yarinya san kaleliya, budurwa kyakkyawa, san kowa kin wanda ya rasa. Ai yarinya sai yaro dan uwanta, tsoho kuma sai tsohuwa yar uwarsa. Haba, haba, Allah ya kiyaye.
Batun Allah ya kiyaye kaza shine ba na son ki faɗa. Eh, yaro sai yarinya, tsoho sai tsoho, duk na yadda, amma ki saurare ni an faɗa miki wata magana. Kin dai ga yadda yake bawan Allah nan. Gashi nan ne gadar gadar wani lokaci sai mun ɗauke shi ba mun shiga da shi gida.
Tsofar da ita zai yi.
Dukiyarsa ba shi ba. Da mu da muke tare shi wallahi ba mu isa mu ƙirga abin da Allah ya mallaka mashi ba.
Yo duk abin da ita na da kankamo ne shi, ba fa abin da labarin da ba da shi nasa. Mutumin da bai ci wa cikinsa ba da iyalinsa da danginsa ba, me na sama ici balle ba na ƙasa. Balle tana ya baiwa wani na waje. Ni fa wannan zancen ya ɓata min rai.
Ka dawo Allah in kwanta miki da hankalinki. Shi dai mutuwa Allah na tuba bai da kusa bai da nisa. Amma dai na san taki nawa ya rage masa da shi da lahira. Wannan tsohon. Taki nawa ya rage masa zai kau. Shin da ce idan ya kau dukiyar nawaye?
Ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai.
Tumunin ta kaba kawai ya ishi yarinyar nan, kin ga naki ba zai taɓu ba, naki da za a shiga cikin shi dole an samu ƙari da yarinya za ta auko da shi cikin gidan nan.
Kuma fa ka zo da wata dabara ana.
Na faɗa miki wannan magana. Na faɗa miki wannan magana. Dukiya zai bari in ya mutu. In ko ya bari ɗiba za ta yarinya nan ta samu wanda za ta samu, kuma balle tana yarinya yadda yake santa. Duk abin ta magana haka kawai za ta yi miƙa mata, haka kawai za ta yi miƙa mata.
Ka yi haƙuri ka gafarce ni Malam Mudi. Yanzu na gane inda ka biyo. A kamun dabara. To na yarda na amince. Ka shige gaba, Allah ya shige gaba, ka biyu shige mana gaba.
Ki amince?
To alhamdulillah. To sai ki ja baki ki shi.
Na kogo hayaki da na kogo.
To haka nake so mu bar maganan nan, aure ko kaman an yi in Allah ya yarda.
Malam Mudi, wato idan al'amarin nan ya tabbata, kai kanka sai ka yi dariya, ka washe, ka canja a ƙauyen nan.
Dariya wuri na fa ai ba magana dai abin ya tabbata.
Indai Allah ya tabbatar, ka riga ka gama, ka warke.
To alhamdulillah, to nagode, nagode, zan tafi da kwarin gwiwa.
Na ce ni ma da kai din kuma da ba dan mutan gari za su zage mu ba.
Da wa da wai ni?
Da na kogo hayaki da na kogo hayaki da na kogo hayaki da na kogo hayaki da na kogo. Shi tuwon girma nama ba fa namun mushe ba. Alade daga mai kwansa.
Ofa. Ofa. Agwagwa mai tafiyar tinkasa. Agwagwa mai tafiyar tinkasa na Alhaji Mati.
Ango, ango, ango.
A haba do Allah. Wallahi. Ka ce abin ya zo. Nesa ta zo kusa. An tun da na ga yanayin ka kato cikin fara'a. Wala da murmushi da irin takun da kake, na ce to alhamdulillah. Warko na ya kama kurciya.
Wai ina tafiya wata mai gyaɗa tana waiwaye na barar da gyaɗa.
Watan a hanya ma ka fara yin barin gyaɗa.
Yau gyaɗan me? A irin tafiyan nan da na da sa'an da aka samu na tafiya, gyaɗan me?
Wannan gaskiya.
Ko na nawa ne na san haba.
Yanzu magana ta nuna.
Albishirinka.
Shagamu.
To ba ni balli.
Ce masa falak ba.
Samun balli a nan.
Ni dai bara ka ji, in Allah ya da wannan abu ya tabbata, daraja Annabi da Alkur'ani, zan maka kyauta ta ban mamaki, wacce ita wannan kyauta da zan yi a shekara sau ɗaya nake yin ta.
Allah.
Wanda ya isa isasshe, wanda ya kyautata min, shi nake irin wannan.
To ni ne wannan karan.
Alhamdulillah.
Ni ne wannan karan.
To masha
Wannan kyauta naka ni zan cinye wannan karan.
Allah ya tabbatar.
Dalili, yariyar nan an baka ita. Nan da wata 1 ko wata 2 ma ka iya ɗaura aure da ita. Yanzu kai ake jira.
Yanzu ni aka ba wuka da nama.
An baka wuka da nama.
To alhamdulillah.
Saratu ta zama taka.
Tun da har wannan abu ka shiga ka fita kuma ka yi zirga-zirga a tafiyan nan da dawowa har kai wa mai gyaɗa ɓari. Na san duk a cikin lissafi ne.
Yawa a ta mana.
In Allah ya so yadda, ni kuma zan yi maka kyautar da ban taɓe wa kowa ba, kuma ko da na taɓa, to fa gaskiya wanda ne wannan a jinjina shi, a duba shi. Sau ɗaya nake irin wannan kyauta a shekara. In Allah yadda zan baka fan 50. ₦100 wuri na guga wuri naira 100.
Wurin me? Fan 50 bakin me take? Haka na cewa ba a taɓa ba da ita ba sai
Ni a shekara sau ɗaya nake kyautar ₦100.
Allah sauke. Allah sauke kuwa. Yariyar da na ga alaman dai baka santa.
Kamar ya ba na santa? Ina so mana, yanzu na ɗauki fan 50 na baka, ban yi ƙoƙari ba? Zirga zirga aure, aure fa sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Da abin da ka kukkulla ka shirya, lada za ka samu.
To da ni da kaiwa mai ƙoƙari, ni da naje ka san kalmomin da na faɗa aka baka ita. In za ka canza magana kawai ka canza magana.
To ya haƙuri, abin da nake so kai addu'a a auren nan ya tabbata. Idan ya tabbata aka yi, na yi maka alƙawari da na je na ga Malam Almustapha ɗan Amina, in Allah ya so yadda zan maka abin da ya fi haka.
Za ka je wurinsa?
Eh.
Za ka je wurin malam?
Zan je.
To haka za mu je ta ni da kai.
An gama.
Ka bar na a jihunka, ni dai kaɗan da shi.
An gama, an gama, an gama.
An gama?
An gama, na yi ma wannan alƙawarin. Za mu je tare.
To na warke ni.
Shikenan.
To ka ga kai.
Eh.
Saratu ne taka ce.
Masha Allah.
Ka shirya ɗaurin aure, ko yaushe ne a ɗaura aure.
An gama.
Matarka ce.
Shikenan.
Sai dai na jin abu guda ɗaya.
To.
Uwar gidanka ta ce ba ta son auren nan, shi nake ji.
Ba wata matata da ta isa ta hana ni in yi aure. Duk da kaga wannan taron matan da tara su a cikin gidana, ba wacce ta ɗauko aka kata gidana da gara, kuma ba wacce aka ɗoro gidan akan gara aka kawo shi. Ballantana gidana ne, kuma kai ka sani. Yawwa.
Kafin dai a shirya dai amarya ta samu guri.
Kurum.
Alhaji Allah.
To madalla.
Ni fa haka nake.
Ni ma haka nake. To ni kaina kaga da jaka guda na fito, kuma na bayar aje a kwashe min kara. Yanzu sauri nake in je in gaya ake ɗiban karan nan, kar a ɗebo karan a yi min wani guri da shi. Ka san lamarin rayuwa. Lamarin na rayuwa ne sai a hankali.
Hayaki da na kogo.
Ango, ango, ango.
Na'am, na'am, na'am.
Ango, ango, ango.
Na'am.
Amarya za ta ga dariya.
Wayyo.
Za ta ga dariya.
Shi tuwon girma nama.
Ah, ina Habu Garzali? Ina Habu yake?
Baya nan, ya je wani waje.
To abin da zan faɗa da ya daka tare shi ka gaya masa. Abu ne ya shafe ka, ya shafe shi, kuma ya shafi iyayenku. Na gama duk wani shiri da zan yi da wani yunkuri da wani ƙoƙari nawa, aure zan yi, zan aure yarinya yar shekara 13 zuwa 14.
Dindindin.
Ka daina, daina.
Wai take Take ne in ba suna magana, in ya faɗo magana mai ƙwari shi ne ake mata take.
Mahaifinka ne.
Abin duk da ake so a yi na game da aure daga farko, tsakiya zuwa ƙarshe na kammala. Yanzu ɗaurin aure ya rage kurum, a ɗaura aure a kamun amarya. Daga ran da aka ce amarya ta shigo cikin gidan nan, Garzali da kai da Habu, to fa kun yi bai bai da wannan gida, haihata haihata, ba ku ba shigo a cikin wannan gida, don ba zan ka ɗan ƙanƙanuwar yarinya cikin wannan gidan ba ku danga giggimla a gabanta ba, zan yi ba.
Haba dan Allah baba.
Allah kuwa.
Yanzu a ce ba kau da mu ba, sannan ka ce wai rana tsaka wai aure. Haba da Allah da Annabi, haba da Allah.
Ba kuɗi na bane ko lokacin da za a auro iyayen ku nawa ka bani? Ku tsara za ka yi min?
A'a yaya, ba na son irin wannan. Ki bar yaran nan su sakata su bararraje su
To saboda Allah, saboda Annabi. Na aure ba.
Hade. Takura ta yi yawa. Babu ci a gidan nan, babu sha, babu sutura, sabulun wanka na wanki duk sai dai dangi masu taimako mana. Har wannan kwararrababban abin ya ce mana wai yanzu wai zai auro budurwa.
Kuma akwai ba babu ba.
Da akwai, ga yara ba a musu aure ba. To ki bar su su faɗi abin da su barje duk wani bakin ciki.
Ke kike ɗaurewa yaran nan gindin su ci mutunci na, ke kike jingina min tsani a gadon baya na su hausi min fitsara. Ki kiyaye ni zan ci mutuncin ki. Abinda na faɗa gidana ne nan na shin faɗa, in kunne ya ci jiki ya tsira, ba ku ba shiga gidana an ka amarya. In kuna son wani abu to ku turo yara ƙanana ko ku leƙo ta katanga ku gaya tsofaffin iyayen ku.
Iyayen sun san kai ne za ka aure ta?
Kamar yaya?
Ba mai yiwuwa ba ne. Ba yanda za a yi mu gama cin wahalar ka, babu cin ka babu shan ka a gidan nan, sai dai yan uwa mu su riƙa tattarowa ana kawo mana. Ka ce wani wai za ka auro yarinya ka kata.
Ni na gama magana.
Ni har kallon sa ne, har kallon sa nake.
Hayaki da na kogo.
Kuma daga kwanciya kan cinye sai ki nemi ki bacci?
Hayaki.
Ai ban amince ki kwanta kan cinyata ba sai dan kalaman da na zaunar da ke nake son gaya miki shi isa. Saratu, Saratu tuwa, Allah sarki. Wato magana ce da ni da ke nake son mu yi ta muhimmiya. Kuma maganar nan za ta amfane mu gaba ɗaya ni da ke. Wai ni shin kin san dai cewar ni mahaifiyarki ce?
Haka ne.
Kuma duk duniya, duk duniya baki da kamanni. Dan ni na tsuguna na haife ki. Kuma ba zan faɗi abu ko kuma in ce ki yi abu bisa cewar wai abin nan zai cuce ki ba.
Haka ne.
Kuma duk ɗan halak zai bi umarnin iyayensa.
To faɗin mana umma ne muke.
Bisa cewar bai saɓa wa dokar Ubangiji ba.
Haka ne.
Saratu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wani abu na hango mana wanda za mu ƙaru. Saratu. So nake in haɗa ki aure da Alhaji Mati na garin nan.
Eh?
Alhaji Mati dai da kika sani, ɗan dattijo mana mai fara'a.
Na ga tsoho ne kuma bayan haka ko tafiya baya iya yi.
Yo a tsufa take? Ai al'amarin aure ba a tsufantaka yake ba. Abinda tsohon zai yi miki, yaron matashi mai ji da ƙuruciya ba zai iya ba. Tsohon nan fa yana da kuɗi. Kuma bayan magana kuɗin nan mai mutunci ne, yana girmama ni. Yana girmama mahaifinki kafin ya rasu. Saratu, abinda nake so ki fahimta shi, ke kika ce zaki biyayya gare ni, ba zan tura ki inda zaki halaka ko ki wulaƙanta ba. Saratu, ƴata ce ke fa, ba fa ƴan riko ba. Ki san da wannan ko?
Shikenan. Na san ba za ki taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
Alhamdulillah, kin faranta min zuciyata. To Allah ya miki albarka da kika biyayya da ni. Allah Ubangiji isa muna raye za a yi bikin nan naki da ke da Alhaji Mati na nan ƙauyen namu. Ai ba komai, alheri ne Allah yadda. An ci alaji alaji na. To tunda kin amince, kin ga kajin nan, Da kwaso guda biyu ki kai a danne mana a yanka mana ki mana farfesu.
Ki da ba maka so a taɓa kaza?
A yau dama duk mai kiwo ai baya so a taba mai kayansa, amma yau sakamakon amincewa da kika yi da shawarar da na ba da, a danne mana guda biyu a je a yanka mana a yi mana farfesu.
Ina kuke?
Gaskiya ba zai yiwu ba. A ce kaza ko mutuwa za ta yi a gidan nan ba za a ci ta bai dai mu riƙa jin kanshi a makota. Kuma kuɗin nan ka ba mu yanzu ka hana mu. Wannan jaka goma goma dole wannan karan sai ka ba mu su. Sai dai ka kai kaza kasuwa a sayar.
Kinga mu ma rage jaka biyar biyar.
A'a, wai dai ya ba mu yanda zai wadace mu.
Allah ba zan iya baku jaka goma goma ba.
A'a, za ka ba mu dai jaka biyar.
Wallahi jaka biyar biyar ɗin ma in na baku jini na sai ya hau. Jaka biyar biyar aikin me kuka yi min?
Gaskiya sai ka ba mu wannan karan.
Gonaki na nawa na kasa noma su saboda jaka goma goma. Ba zan iya ba.
Ba za ka iya
Ba zan iya baku jaka biyar biyar ba.
Shaɗi da ai ku wallahi wannan karan sai dai a san wadda za a yi kuturu da ya sha giya da dubu so.
Ba ma wacce za a yi karkari kawai ku fita. Kurum. A to gidan na gado ne? A to ko akan gara aka ɗoro gidan.
Ina miki bayani
Komai mu ma tsaya jaka biyar ɗin ma kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina.
Na'am.
Yawwa, ran tsuguna da kada zauna mana. Bismillahir. Sannu.
Yawwa, sannu. Yawwa.
Ga baban na wannan.
Ina yini?
Ina gajiya. Ina lafiya.
Lafiya. Baba, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Ai ka yi kyau kai sosai.
Ita ce wacce nake so zan aura din.
Allah sarki. Allah sarki.
Masha Allah.
Kyakkyawa.
Wallahi. Allah sa a yi da mu.
Ai ka yi kyau kai sosai da ka kawo ta. Kaga sai a haɗa auren.
Akan me ga ɗan karuna ko in kashe kuɗi ga wanda bai san ciwon kuɗi ba, bai san mutuncin kuɗi ba, bai san wahalar kuɗi ba, shine za a haɗa da nawa. Ko haka ne mana, haka kike nufi? Ni almubazzari haka kullum za a zo a ɗora min nauyi. A'a, dan me ke bara an gaya miki ba dama zuwa maka da kare. Abinda nake so in nuna muku ba zai yiwu ba. Ke baiwa Allah, wannan yaron ba shi da abin da zai aure. Dan a ɗora min nauyi, a ɗora min larura, zaka kinkimo aure bayan ganawa. Sannan sai min lissafi tun na rikice kuma ka ɗauko min naka da me zan ji. Ke baiwa Allah, ke za ki gane gidanku? To tashi ki tafi. Wannan ba shi da abin da zai aure ki. Tashi mana, ki tashi na ce. Idanu kamar idan barewa, tashi ya bai.
Ki da gida kin ji za mu zo, ki yi haƙuri.
Da Allah ki Ki haƙuri kin ji.
Akwai matsala ne.
Yanzu ina ganin ya kamata fa in bi ta.
Bita, bita, bita ka bata haƙuri.
Wannan abun kunya kamar kamar da
Ai, baba, Allah, yanzu irin
Baba mai awu zaki na za ka yi.
A'a.
Kunkuni kake yi. Kunkuni kake yi.
Tunda dai an riga an kori wannan, to ni zan bi ta mai da ta da ɗauko ta in yaso kuma, amma fa gaskiya zan kawo ta fa.
A'a, za ka zage ni ne, za ka zage ni, zage ni, zage ni rataye a wuyanka, zage ni.
Gaskiya mai gida abin da kake bai kamata.
Wallahi ka ba mu kunya.
Kamata in ma wata tijarar da ka saba yi mana
Na ji kunyanta. Na ji kunyanta.
In ma tijarar da ka saba yi mana za ka sai ka bari yarinyar nan ta fita kai ta zazzaga miya rigar gadon kana wulaƙanta min da ka saba yi. Gida ba daɗi, waje ba daɗi, gaskiya an ji kunya.
Ba komai.
To ni dai na san duk wani takamar kuɗinka da waye da incinka da shanka ko kai ne adana ka shoge mai zakka da bakinka tafi watan wata rana wallahi sai sun.
Shi ma faɗe ake yi. Ni da hannuna ma ba na iya zakka ballata na in yi da katafila, ban ga wadatar da za ta sa in haka ba.
Ni shaida ce zakka ya dai mu ji ana yin
A yawwa. Sadaka ma da kuke gani, ci da ku da nake ni shine sadaka ta.
Allah ya gyara.
Kai ga dauri kashi ko a bata iya.
Allah ya gyara.
Ci da mu rabi da rabi dai daga gidan mu a kawo.
Haba mala.
Ai inda ba na ci da ku tsakanina da Allah da ba za ki ga kudaje a gidan nan ba, ba za ki ga kiyashi ba. Duk inda kika ga kiyashi.
Kake ci da mu sussuka da surfe da muke yi ba a ciki muke cefe nan ba.
Duk inda kika ga kiyashi a gida, inda kin ga kiyashi a cikin gidan mutum to bawan Allah ne yana ciyarwa. Gashi ko gashi nan kiri-kiri ina gani.
Wannan dalilin shi ya hana ni idan ka zo nake kin fitowa, saboda ba na son ka ji wani mummunan lafazi daga bakina.
To amma ni abin da yake bani mamaki akan wannan al'amari, shin ina da wani mummunan hali ne wanda ni ban sani ba da har maman naki ta yanke wannan hukuncin cewar ba za ta aura min ke ba?
Wallahi ni ban sani ba, ban san komai akan hakan ba, amma ta ɗauke ni ta ba da ni ga wani.
To ke kuma sai kika amince?
To ya zan yi?
A koda yaushe ina gaya maka ni mai biyayya ce ga umarnin uwata. Ba da kowa sai ita, ita kaɗai ce ta rage min. Don haka duk abin da ta sani zan bi ta. Saboda na san ba ta taɓa cutar da ni ba.
To shikenan, ba komai. Ni zan je in sami ita maman naki in tambaye ta in shin ko akwai wani abu ne wanda ne mata wanda ban sani ba har aka yanke wannan hukunci. In ma dai daga gare ki ne, na san ita za ta faɗi.
Daga ni kuma.
Eh, ba.
Shi tuwon girma nama fa naman mushe ba. Alade da kamar kwansa na ce masa fara.
Dan Allah taimaka ka ɗoran kunun nan.
A sai da kike mun Mr. Man.
Eh?
Mr. Man.
Mr. Man.
Yawwa.
Dan Allah to taimaka ka ɗoran kunun nan.
To, I come from syndicate. Yawwa, I come from syndicate. Ni ba malam ba ne. Mr. Man ne ni. Ya sunanki?
Ni? Jummala.
Ke mai wace?
Eh.
Haba.
Allah.
Talora ki?
Eh.
Yarinya. In ji ko yake ɗauka?
Eh.
Za ki ɗauka? Dan gyara.
Wayyo! Allah na, wallahi sai ka biya ni kununa.
Wonderful.
Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah sai ka biya ni kununa. Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah tun da ka fasa tukunyar kununa ya ka biya ni, wallahi sai ka biya ni kunun nan. Wallahi ba zan yarda sai ka biya ni kununa. Na rantse da Allah ba zan yarda sai ka biya ni kununa dan me?
Ashe ku ne.
Wallahi sai ka biya ni kununa.
Wannan duk shine gayan.
Ke, me yake faruwa?
Daga na ce ya dora min kunun nan kawai sai ya saki tukunyar ta fashe, ni kuma wallahi ba zan je gida in ce ta fashe ba, wallahi sai ya biya ni.
Malam, me yake faruwa ka?
Wonderful. Look at the guy inside kunu. Look at it.
Yes, I see it.
Wonderful. I never saw
To. Lafiya dai wannan bawan Allah kake ta wannan ɗaukar dariya?
It's a great problem. Wato, I'm sorry, yarinya. Ya haƙuri.
Wallahi ni sai an biya ni kununa.
Ishiru dan Allah tsaya.
Biya ki.
Ya aka yi wani abu ya faru?
Very good indeed. Wato, bawan Allah. Bayan na tashi ɗazu na shiga Uganda, na zagaya aka sauke ni a Tanzania, daga Tanzania na kuma marzayawa sai South Africa.
Na'am.
Inda na je kallon Nigeria da suke yin bal da Herzegovina.
Na'am.
Kasan sun yi bal ai ko? Inda Nigeria ta ci ɗaya ko?
Bosnia.
Bosnia Herzegovina. To na wuce daga nan sai Saudi Arabia. Na je ne aikin umara, daga nan kuma na kuma garzayawa sai cikin America. Na je muka gaisa da shugaba Obama, ya gane na gan shi. Bayan na gaisa da shi sai na kuma tunzarawa sai cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Muka gaggaisa da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya, na ƙara gyara musu zaren ɗinkin duniya. Ka san da zare ake ɗinkin da inda ya farke, da zare ake ɗinkin ita duniya.
Na'am.
To ni ne na shiga na gyara musu. To ina Allah babu Allah, na kuma baro nan gurin sai India, inda na shiga na je na gaishe da a shi Indira Gandhi.
To ni a zo min ƙarshen wannan abin da ya faru mana.
Very good, da ka dan tsaya na ƙarasa maka labarin.
Ƙarasa.
Bayan na baro India, kana ji ko? Sai kuma gangarowa sai Gwaran. Daga Gwaran sai Lahadi Makoli. Daga Lahadi Makoli sai na tsaya sai Gyaɗi-Gyaɗi. A nan jirgin sama ya ɗauko ni, shi ne ya ajiye ni a nan bayan kududdufi. Na gangaro na biyo ta nan ina zuwa. Very much unfortunate. Sai wannan yarinyar Zakunu Sela, she asked me to ɗora her. You get me?
Ina ji.
Na kama zan ɗora mata, very much unfortunately sai aka sami accident sai ya ɓare. Ka ji yadda labarin yake. Good night.
Bismillah, zo mana. Ai ba a gama ba. Yau abun ba na dariya ba ne ai. To a ka'ida inda akwai adalci, sai a biya ta kuɗin kununta.
Kana son ka nuna mun kai ubanta ne kai?
Ba ubanta ba ne, amma ina da iko ne magana.
Alkali ne kai?
Ni ba alkali ba ne.
Yawwa, ba alƙali ba ne ni, amma gaskiya a ka'ida sai dai ka biya ta.
Kawai ka ce kai shigege ne kai.
Na yadda, in dai akan wani ne shigege ne ni, sai a biya ta, shine adalci.
To an sami dan matsala, sai dai mu je gurin babana ya biya kunun.
Kai yanzu nan ba sai da babanka ya biya?
Wallahi sai dai gurin babana wallahi.
To mu je gun baban naka.
To mu je wallahi.
Ɗauki abin da ya zama shaida, mu je gun baban nasa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Nana, barka da yamma.
Yawwa.
Sannu baba.
Sannu, na gajiya.
Ba gajiya.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Madalla. Lafiya dai?
Eh, an nan samu akasi. Na je na tafi sauka karatu jami'a Albarkawa ta ɗalibai 46. To bayan na fita na sami dan acaɓa ya ɗauke ni mai kafa uku uku nan. Muka tafi ina ya Allah babi Allah, bayan mun je jirgin sama ya sauka. Ya suka ce sai sun ɗauke mu, lalle lalle sai sun ɗauke mu.
Baba, abin da yake tafi da mu a taƙaice, wannan yarinya mai tallan kunu ce. Yaron wajen ka ya ɓarar mata da kunu. Sai na zo na tar da su suna faman kace na ce. Na ce to kai abin da ya kamata a yi in dai ana son adalci a biya ta haƙƙin kununta. Sai ya ce ba shi da kuɗin da zai biya, sai dai a zo gurin mahaifinsa.
Ni ma ba shi ne da ni ba. Ba shi ne da ni ba, ba shi ne da ni ba, ba ni da shi. Kai haɗiye. Ke ba 'yar wajen Jalo ba ce? Jalo ba Fulatani? To ku je ku rungumi kaddara mana.
Wallahi sai an biya ni kuɗi.
To yanzu shi kunun nan zai nawa ne?
Jaka 2 ne.
Wallahi ba zan iya ba da jaka 2 a kan abin da ban gani da idanuna na yi amfani da shi ba. Wallahi ba zan iya biyan jaka 2 ba. Ina da wadata dan wadata, amma ba ni da ta zuciya.
To kin ga, je ki, ni zan zo in same ki.
Wallahi sai an biya.
Kada ki damu, ni komai ake ciki zan nemi miki yancin ki.
Kenan.
Insha Allah. Zan nemo miki halal ɗinki insha Allah. To yanzu baba ya ake ciki? Za a biya ɗin ko ko a'a ba za a biya ba? Wannan shine bayani.
Haɗe, haɗe, haɗe.
To tunda haka ne, ko me ake ciki ni sai na bi kadin wannan abu, sai an ba ta haƙƙinta.
Kenan.
Wannan shine gaskiyar lamari.
Ka taɓa ganin an ɗa ya yi laifi an kama uba?
Ya za a kama ka? Tunda ɗanka na gari a za a To shikenan.
To wannan abu bai shafe ni ba. Ku tafi can ku karata. Ni dai ba zan iya biyan jaka 2 ba.
Shikenan.
Ban ci a ciki na bar marka ba ta ci ba. Kaga dai ba kuda gurin nan, yanzu an kawo min kuda.
Allah sarki, jaraba duniya kenan. Duk komai kaga dama za ka yi a gaban babanka ne. Duk matakin kuma da ya dace abu sai an ba ta haƙƙinta. Za ka biya mu.
Haka kurin kai garin yaya? To wannan aikin banza kake, ihu kake bayan hari. Me yasa da ba kai a gabansa ba? Sai da suka tafi zaka dinga mammotsa baki kamar balamai rago yana tuƙa. Magana nake ma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Ni ne.
To, barka da lafiya kalau.
Na gajiya.
Babu gajiya.
Madalla.
Ya kuke?
Lafiya kalau. Eh, dama ba wani abu ba ne. Mun haɗu da Saratu. To wasu maganganu ne da na ji tana faɗa mun, to sai na kasa fahimtar me take nufi. Shi yasa na ce bara in zo daga gare ki, ko ma me zan iya sani, ko wani abu ne ya faru.
Hayaki da na
Idan kana tsugune ba za ka fahimce ni ba, kuma ba za ka ji abin da dalilin da yasa ta gaya maka haka ba. Tashi tsaye.
Hayaki da na
Na fi so in ganka ka faɗa da ka faɗa. Ka faɗa ta da ka faɗa, ka yi ka fi fahimta, kunna kana kusa da nan. Yaro, ma tambaya.
Hayaki da na
Ma'ana kamar kana da gona, sai kai sha'awa ko kai ra'ayi ka ba wani aron gonarka. Aro, ita ba haya ka bashi ba, ba kuma sayan masa kai ba. Aron gona ka ce ga ta zan yi yan balaguro ko kuma a ga ta kaɗan juya.
Hayaki da na
Kafin lokacin ne buƙata. To sai lokacin ya zo sai kake buƙatar gonarka.
Idan ka je karɓa gonan nan, ya kamata ya ce ma bai kamata ka karɓa ba? Ya kamata ya hana ka? Yawwa, to Saratu 'yata ce, kai saurayinta ne. Usulini ne alkawarin zan aura maka ita. To kuma daga baya halin rayuwa, hayin juyin duniya, ɗan adam ajizi ne. Sai na hanga na hango yaushe Saratu za ta zauna tana jiran ka wai ka gama karatu sannan ku yi aure. Ta gama jiran ka kai karatu sannan ku yi aure. Na ce ba zai yiwu ba. Muka fawwala akwai wanda zai aure ta mai hali, wanda da kuɗinsa a hannun shi da dukiyarsa. Biki cikin kwana 3 in muna so za a yi a gama shi nan da nan.
Ai babu, na ga ai komai na Allah ne.
Saratu da 'yata ce, ni na haife ta, wanda na ga dama zan bawa, wanda na ga dama zan bawa. Ba za ka auri Saratu ba. Ai gawa jiran gawan shanu ne, ta zauna tana jiran dan makaranta. Kai ka san ran naka a hannunka ike? Ka san cewar za ka iya gama makarantar baka mutu ba, za ka iya samun aikin baka mutu ba, duk ka sani. Sai ta oho sanan ka lalata min yar kenan. Eh, ai matsalar samarin zamani kenan. Sai a fake da gaya yan mata, bari in gama karatu za mu yi aure, za mu yi waye, kuma ƙarshe ya ta lalace. To ga kuma wanda ya fito, in ji Bature ice direct aure, to wanne za a ba wa ya? Ai mai santa da aure zan da Allah ka bari, ina ma addu'a ka samu wata can lokacin da ka gama karatun haka samu aikin yi.
Hayaki da na
Saboda haka fitan min daga gida. Kai, ko ka fita ko in maka ihun barawo a gidan nan. Eh, idan kuma zaka in kuma kwarto ne kai ka gayan. Na ganna magana kana kallo na. Kallo na sama da ƙasa.
Abubuwan nan gaba da ka ce duk a faɗa ma gaba ɗaya.
Eh, komai da komai, amma ai sesa sesa.
Sai za mu zaɓi wanda za a yi. Kuɗin sadaki da mun san wannan ajiye yake.
Eh, an san sadaki yanda yake.
To madalla. Kaga bai sa yarinya lalle. Alwanka za a kawo 500 a baya. Gidan da yarinyar nan take zama, take wuni, take hira da daddare da shauransu. Za a ba su 500. Ita ma gidan kashe fitila kenan, ka jance gidan kashe Yawwa.
fitila.
Banda wannan kuma dole ne abin da duk ya kamata a yi shi za a yi. Malami mai ɗaura aure ba za a yi ɗaura aure ba sai an ba malami, za a ba shi 1000 na malamai ne wannan su za su zauna su ɗaurin aure.
Magada annabawa.
Yawwa, dole ka san sai an sallame su. To nawa kai lissafi yanzu? A cire sadaki, gaisuwan uwa da uba dama mu ba su, mun ce wannan karan za mu ba su. Uwa da uba a ba su dubu dubu, ba su uku kawai, ba su uku kawai a ishe. Mu gani kuma su makotan.
Yanzu fa lissafin ka fa ya kai 20,000. Lissafin da kake fa ya doshi 20,000. Saboda Allah, saboda Allah, ai bai kamata irin wannan ba. Haba, ka zo kai taimun lissafi, ni ba ciyaman na ƙaramar hukuma ba, kai taimun irin wannan lissafi kana zumbuɗa
Kai ba ciyaman ba ne na ƙaramar hukuma, amma kai ango ne, yarinya kake so ka aura don ka samu lafiya kanka. Nan ake zuwa zube ka ake a kullun yara za su ɗaukar zube ka.
Ni dai yanzu
in ka zauna haka mutu wannan gyatuma sai sun kakka.
Komai da komai 10,000 zan bayar kurum.
A'a, ba zan iya kaiwa ba, ba zan iya zuwa ba, ba zan iya. Rike 10,000 ka, riƙe abunka.
Gashi. To riƙe mana.
To, in ji magana.
Ni abin da nake so in nuna maka da kake magana sadaki 20,000. Ga mata na nan a cikin gida. Don matar da na aure a cikin gidan nan suna nan riɗa-riɗa kamar shanu, ba wacce na ba da 20,000 kuɗin aurenta, sadakinta babu.
To ga man cikin su waye ya baka lahiya? Duk ba sanan gidan ba?
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Rarraba kuɗin kai?
Rarraba su nai, su kuɗi haka ake musu. Haka ake wa kuɗi.
To.
Ba a yadda a takure su. Ba a takure su.
Abin da ake yi. Shekaran jiya nan aka yi magana aka kawo gudunmawa, ruwa ya ci gidaje. A taimaka, ka ce baka da koko.
To ni shekarar da gidana ya rushe wa ya taimaka min?
Hayaki da na
Haka kullum ka zo kai ta ɗora min larura bayan ga.
Wannan ai 10 kenan.
To ka ba su mana. Zan cika 5,000.
Abin kuma da bashi?
To ya zan yi ba da shi yanzu? Sai na ƙara zuwa na ƙwaƙulo.
To, in je wani ɗaurin aure sai ya ce ba a kawo ciko ba. Tunda ba kawo ciko ba kuwa.
Dan Allah ka dinga bi da kuɗi a hankali. Wannan wace irin muguwa al'ada ka ɗauka ta wulaƙanta kuɗi? Saboda Allah in sha wahala in samu kuɗi sun shiga mugun hannu kuma ka dinga wawan gaza min su.
In ban da abinka, haba. Ai lafiyar ka ake so. Kuma me yana?
To amma kai musu riƙon mutunci mana, kai musu riƙon sakai na kashi.
Ango, ango, ango,
na'am, na'am, na'am. Amma gyara kuɗin nan. Kuma gashi nan ka goge min da kuɗi na ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gama. An gama.
Allahu akbar. Amma dai ban ji daɗi ba, an tukuikuye kuɗi an dunkule su, ka rantse da Allah rama yake matsewa.
Na'am, na'am, na'am.
Hayaki da na
Wannan amarya za ta ga baki kamar bakin injin nika.
Kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na
Ga yarinya nan na kawo ta amana. Ko da ike dai ku ba yara ba ne, amma sai dai in ce zan daɗa tunatar da ku sabida halin da tattaka. Ina ba ku amanar 'yan nan, ku riƙe ta amana. Ko da ike dai na san za ku iya riƙe ta amana.
Komai. Shi ko da yake shi sha'anin aure sai dai ita ce za a ba haƙuri. Auren tsoho? Eh, ka fama ni? A ɗauke shi nan, a kai shi nan, duk ranar girki sai da cicciɓe shi, ba gani ba, ba tafiya ba, ba tsayuwa ba, sai dai a cicciɓe shi a kai shi ɗakin da yake.
Shine tunda dai ita ce yarinya, ita za a ba wa haƙuri.
Ita ce za a ba haƙuri.
A mu dai duwawu ne ya da malmale da kashi.
To.
Ba yanda za mu yi da shi. Ko dan 'ya'yanmu dole mu haƙura mu zauna.
Dole.
Tunda ba ta wata mamora, yanda kika gan shi nan a jaɓe haka ike. Sai dai 'ya'yan idan yana nan ɗakin tarab tarab a ɗebo shi, in yana nan tarab tarab.
Haka.
Amma tunda har Allah ya yi haka mijinta ne, ita za a ba wa haƙuri.
Ita ce.
Riƙon amana ko ba mai iya shi sai Allah.
Sai Allah.
Tunda kowa dai da halinsa zai zauna, ba wanda yake kan wani.
Sosai.
Yawwa, Allah ya shirye mu.
Amin. Allah ba mu lafiya.
Amin, Allah ya ba ku alƙawarin zama.
Hayaƙi mai fidda na kogo.
A'a, kaza fa ba du za mu cinye da amarya ba. Do Allah, do annabi. Kazan nan fa kwanci take na ɗauko ta fa. Kwanci kazan nan take fa na ɗauko ta.
To ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza.
Ko wurin shiga nan fa nan abin yake. Nan ne fa. Bari fara shiga da kafa ɗaya. Karkata shi, karkata shi.
Haba, kai.
Ango, ango.
Wani ƙofar ɗaki?
Ai dai ka ce zan miƙe.
Wani ƙofar ɗaki?
Gashi nan, gashi nan an mafara ƙasa.
Na billahi lazi za mu sake ka.
Dan Allah ku bari.
To.
Ni tsoro nake maka ta ganna ta ce rarrafe nake yi.
Daɗijan.
Ehe.
Hoɗijan. Barka da zuwa amanar lulaye.
Kaga yaƙi mai fitar can da na kogo.
Ƙara kada.
A'a, ta shiga da kai.
To dan me zan yi?
A yo.
Lantani da ba tafiya nake ba.
Hayaƙi mai fidda na kogo. Kai.
Dama dai an ce wannan mijin baya tafiya, amma dai Allah ya raba lafiya.
Amarya tana ciki?
Bari shiga cikin gani.
A'a, ya ka shiga kuma?
A'a, ni bara na gano.
A'a, ya ni ban shiga ba kuma wani zai shiga min, haka ake rayuwa. Ba Allah ku shige ku je, kun gama aikin ku.
Ba shi kazarsa.
Ba ni kazata. Ku je. Na gode.
A mun gama ma ko?
Sai na fito.
Ba mun ma rana ba.
Sai na fito.
Sai ka fito ko zan fito da kai?
Ango, ango.
Ango kira ba. Ango, ango.
Na'am, na'am, na'am.
Ango, Yau dai shi
Na'am, na'am. Ni ne nan, ni ne nan.
Ikon Allah. To ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji.
Ba ka ki gani ba.
Daɗijan.
Ehe.
Hoɗijan. Barka da zuwa amanar lulaye.
Dan Allah ya sa na iya ruwa ba da na sha wahala.
Tiɓirgijin. To, kwarkwata ta
Amar su? Ana ciki? Da kuma me na haye kanka da ke kuɗin ne?
Ayo dan bako ba. Hayaƙi mai fidda na kogo.
Marka! Zo, zo, zo da gudu. A'a.
Malam, lafiya?
Lafiya.
Tashi sama za ka yi?
Haba, tsuntsu ne ni. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yo, abu kamar sihiri yaya?
Wannan sihiri ne.
Ba wani sihiri. Ba wani sihiri. Aure ne na aure yarinya falleliya.
Kuma Allah ya ka lokaci na miƙe. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To dama da gangan kake yi.
Ba haka ba ne.
Eh.
Lokaci ne. To yanzu na auro ya shila, na auro ya shekara 14, na fara murmurewa, gashi na fara miƙe. Dama larura ta an ce in har na auri ƙaramar yarinya zan warke, gashi kuma Allah ya fara nuna muku ishara.
Fita za ka yi ne?
Ni rufa min asiri. In fitan je ina? Ai ina nan yau ina cikin ɗaki zama duk wai mai naƙuda ta samu katifa sai ne wata 8 ban fita ba. Na'am.
Eh.
Alhamdulillah.
Wata 8.
A'a, ya haka? To ai lokacin ta ne. Kuma lokacin ku kun yi zamanin ku, ku ƙyale ta mana, lokacin ta ne. Haka
Haka ake yi.
Ka tafi da kai
Ciki za mu koma. Sai ne wata 8 zan fito.
Wata 8.
Mu je kiran lashe ni kin ji fa.
Wata 8.
Kin ji fa dan hannu kamar bulugari har da kaiwa amarya duka.
Wallahi kai ma ba dan tsoron
To da ke ni mana miki baki.
Kai, to, ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
ba ka ki gani ba.
Daɗijan, Hoɗijan, barka da zuwa amanar lulaye.
Ehe. Kaga yaƙi mai fitar can da na kogo.
Tiɓirgijin. To, kwarkwata ta gano kayin mai kora.
Ta lasafta ga gurin cin rani nan.
To fa ahir ba yo dan bako ba.